بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz, da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 22 ga watan biyu, miladiya ta 2026. Insha Allah ta'ala majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma za mu fassara aya ɗaya insha Allah ta'ala, ita ce aya ta 159.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, haƙiƙa lalle tabbas wanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda, da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu linnas, Allah ya ce suna ɓoyewa ne bayan mun riga mun yi bayanin sa daki daki, filla filla ga mutane, fil kitabi, cikin littafi. Ula'ika yal'anuhumullah, Allah ya ce wa'annan su ne wadda Allah madaukin sarki ke tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa ma suke tsine musu albarka. Allah madaukin sarki bayan ya gama magana akan inna safa wal marwata min sha'airillah, bayan ya gama magana akan aikin hajji, Allah madaukin sarki sai sake dawo da akalan labarin da muka ɗauko tun bariya da bara game da irin yadda Yahuda Nasara suke hassada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa ba sa ƙaunan mu, Nasara ba sa ƙaunan mu. Allah bayan yayi magana akan wata ibada babbar da musulmai, Allah sai ya dawo ya ci gaba magana akan akwai ababen da Ubangiji ya saukar na hujjoji wadda ke cikin littafin Attaura, akwai ababen da Allah ya saukar na hujjoji wadda ke cikin littafin Injila game da gaskiyar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar Qur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To Allah sai yake tunatar da mu cewa mu yi hankali da wayannan mutanen wadda ba za su taɓa fitowa su gaya mana abin da yake cikin littafin Attaura wadda yake alaka da addinin mu don mu ƙara tabbatar da gaskiyar addinin mu ba, sannan ba za su taɓa kuma gaya mana sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda zai tabbatar cewa annabin Allah ba ne. To sai Allah yake ja mana kunne mu hankali da su, kuma Allah ya ga irin narkon da ya wasu wa'annan mutanen, babban bala'in da Allah musu shine ya tsine musu albarka, sannan kuma dukkan masu tsinuwa nan ma sun tsine, ko baka tsine ba Allah ya tsine a madadinka, da haka kaman ka tsine ne. Allah sai ya ce mana innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, haƙiƙa lalle wanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu. Anan Allah yana magana ne akan ababai da suka shafi addinin musulunci, sai kawo albayyinat, wanda hujjojin da Allah ya turo wa Yahudu cikin littafinsu na Taura da hujjojin da ya turo wa Nasara cikin littafinsu na Injila game da addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne da a fili yake, a bayyane yake, ba wai shagube ba ne, ba jirwaye mai kaman wanka ba ne, abu ne ƙarara a fili. Sannan Allah ya ce bayan haka akwai walhuda, akwai shiriya da Allah maɗaukin sarki ya turo a cikin littafin Attaura, akwai shiriya da Allah ya turo cikin littafin Injila. To Allah ya ce wannan wanda suke ɓoye hujjojin da shiriyar da ke cikin littafin su, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, Allah ce bayan mun riga mun yi bayanin wannan hujjojin da wannan shiriyar a cikin littafin su ahlul kitabin, littafin At-Taura da littafin Injila, duk da zamu je fassara da malaman addinin da malamanmu na musulunci suka yi cewa wannan ayar ta shafa har mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujjoji da ke cikin littafin Alkur'ani mai girma da kuma shiryar da ke cikin littafin Alkur'ani mai girma, wanda ya ɓoye ta ya gaya mutane, sai suka ce ula'ika yal'anuhumullahu. Da wannan Yahudawan da wannan Nasaran da malaman wannan al'ummar da Allah ya sanar da mu hujjoji ba mu faɗa ba, Allah ya ce Ubangiji ya tsine mana albarka. Abin da ake cewa tsinuwa shine Ubangiji ya kore ka daga rahamarsa, ya zama ba kai ba samun rahamar Allah. Sai Allah ya ce to na tsine musu albarka. Sannan wa yal'anuhumul la'inun, Allah ya ce masu tsinuwa ma sun tsine musu albarka. Idan ka tsine ma ka tsine, in baka tsine ma Allah ya tsine a madadinka. A Imam Suyuti a cikin littafin sa Asbabun Nuzul, shafi na 44, ya kawo magana daga Abdullahi dan Abbas cewa wata rana Mu'azu dan Jabal da Sa'ad bin Mu'az da Kharijatu bin Zaid sun tambayi wasu gungun malaman Yahudu cewa wai menene yake cikin littafin Attaura ne game da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu dai Larabawa ne, ku amma Yahudu ne, kun karanta littafin Attaura, kun san abin da ke cikinsa, ku gaya mana abin da ya zo na sifofin manzon Allah da addinin cikin littafin ku na Bible, Old Testament da New Testament. Fakatamuhum, wannan gungun Yahudawan malaman suka ce a babu wani abu da ya zo a cikin littafinmu na Attaura game da addininku, babu abin da ya zo a littafinmu na Attaura da Injila game da annabinku, babu abin da ya zo game da addininku yake da alaka da mu da ku, babu, namu daban ne, naku daban ne. Suka ce a'a, ai ya kamata tunda manzon Allah ya ce mana addinin mu da naku Allah ne duka ya aiko, ai ya kamata ya zama littafin ku yana da wasu bayanai da yake yi na introduction akan littafin mu. Suka ce babu. Suna gama rufe baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ma wajen da aka yi wannan tattaunawar, Allah sai saukan masa da wannan aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati. Ana magana da Yahudu ne cewa na tsine musu albarka dan an tambaye su abin da ke cikin littafin su na gaskiyar addinin musulunci, na gaskiyar zuwanka, na sifofinka, sun ɓoye. Sai Allah ya ce to a isan musu saƙo ta bakin annabi na, na tsine musu albarka. Aljanu sun tsine, muminai sun tsine, dabbobi sun tsine, wanda bai sani ba ma bai san labarin ba, Allah ya ce shi ma na tsine a madadinsa. Ibn Kathir a cikin tafsirin Tafsir Qur'an al-Azim, juzi na fari, shafin 276, ya kama magana daga Abul Aliya. Shi Abul Aliya ya fahimci wannan ayar cewa Ahlul kitabi ne cikin Yahudu da Nasara suka ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ababen da Allah masarki ya gaya wa Annabi Isa na yadda manzon Allah zai zo, da ababen da Allah sarki ya gaya wa Annabi Musa na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ɓoye. Sai Allah ya ce to wannan abin da suka yi na ɓoye daraja irin ta manzon Allah, annabin da ya fi kowane annabi daraja cikin annabawan Allah, Allah ya ce sun cancanci in kore su, in nesanta su daga samun rahamata, don su ma ɓoyewar kamar suna so su hana al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samun wata rahamata ne. Aljaza'u min jinsil amal, Allah sai saka da daidai abin da suka aikata. Akwai wata magana daban da wasu malaman tafsiri suka yi cewa wannan ayar da Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, haƙiƙa wadda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji, yace wadda Allah ya tsine wa albarka ɗin nan, yace sune usatu bani Adam, ana nufin masu sabo ne cikin banu Adam. Dan Adam idan musulmi ne ya saba wa Allah, Allah ya ce ya bari, ya ƙi ya bari. Allah ya ce yayi sallah, bai yi mai kyau ba, yayi azumi, bai yi mai kyau ba, yayi zakka, bai yi mai kyau ba, ya bar zina, ya ƙi bari, ya bar caca, ya ƙi bari, ya bar leƙe-leƙe, ya ƙi bari. To idan sabo yayi yawa a ban ƙasa, Allah maɗaukin sarki sai ya hana ƙasa, sai hana ƙasa ruwa. Shine ake samun fari. Kaga lokacin damuna yayi amma babu ruwan sama. To wannan farin idan ya faru, sai dabbobin da ba mukallafai bane, ba ɗaura musu sallah ba, ba ɗaura musu ibada ba, sai su dinga tsine wa 'yan adam saboda sun yi abin da Allah ya hana su ruwa a matsayinsu na wadda ba masu laifi ba.
Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, juzi na farko, shafi 674, yace kafiri, wannan ayar Allah madaukakin sarki yana magana ne akan kafiri idan aka bige shi a cikin kabarinsa. Manzo Allah ya faɗa mana cewa idan aka ɗauki mutum daga inda ya mutu aka je aka sa shi cikin kabarinsa, idan mutumin ƙwarai ne, wannan makwancin nashi ya fi masa jin daɗi akan kwanciyarsa a duniya. Amma idan ba mutumin ƙwarai ba ne ko kuma kafiri ne, manzo Allah ya ce mala'iku guda biyu za su zo da gudumar ƙarfe, gudumar lahira ba gudumar duniya ba. Za su dinga buga masa. Idan suka buga masa sai ya nutse ya shiga cikin ƙasa, ƙasa ta fito da shi, su ƙara buga mai ya ƙara nutsewa shi ƙasa, ƙasa ta ƙara fito da shi. A lokacin zai yi wani ƙara, zai yi wani ihu, zai yi taratsi. Dukkan mutane, dukkan wasu halittu za su ji, duk wasu halittu da ka sani za su ji. Manzo Allah yake cewa idan banda athaqalain, manzo Allah ya ce idan banda mutum da aljan su ne kadai ba za su ji ba. To dabbobi da za su ji, tsuntsaye da za su ji, duwatsu da za su ji, duk wanda zai ji sai ya ce wannan mutumin da ake dukan cikin kabari tayar mana hankali, Allah ka tsine masa. Bishiya ta tsine, tsuntsu ya tsine, tinkiya ta tsine, rago ya tsine, sa ya tsine, raƙumi ya tsine. To shine ula'ika yal'anuhumullahu. Bayan Allah ya tsine ne aka bige shi, su ma suka ji ƙaran, su ma suka tsine. Wannan hadisin ya inganta, yana cikin Muslim Muhammad daga Bara ibn Azib, yana juzu na biyu shafi 263. A Imam al-Jalalain a cikin Sayu Tafsir Jalalain a shafi na 39 yace wannan ayar ta sauko ne akan Yahudu. Shi a fahimtar Jalalain yace ba wai sun ɓoye sifar manzon Allah bane, ba wai sun ɓoye gaskiyar addinin manzon Allah bane. A abin da yasa Allah ya tsine musu albarka, in Jalalain yace saboda sun ɓoye ayar rajamu ne. A musulunci asali idan mutum mara aure baligi yayi zina, a musulunci za a masa bulala ne. Amma idan mutumin da yayi aure ne, yake da aure, ko kuma ya taɓa yin aure yana da mata amma sun rabu, idan ya kuskure ya je yi zina, to jefe shi za a yi har ya mutu. Wai ce ka'idar musulunci, Ubangiji kuma ya tsara haka ne saboda a dakatar da mutane daga yin zina. Idan mutum ya san in yayi zina za a je a ɗaga shi akan duro ranar Juma'a ko ranar Idi, mutane su gan shi da sirikansa da iyayensa da mutanen anguwarsu gaba ɗaya su gan shi, a ciro bulala a mar bulala 100. Duk me yi wadda asirin shi bai tunu ba zai dina dan kar a zo wannan ranar. Wanda bai taɓa yi ba zai kiyaye dan kar a zo wannan ranar. Allah maɗaukin sarki ya tsara haka ne dan a dakatar da yin laifi. Walakum fil qisasi hayat, dan a dakatar da yin laifi ne. To su Yahudu, Jalali ne ce sai suka ɓoye ayar rajamu, suka ce babu a cikin Ƙur'ani. To su ne Allah yake magana akan sha innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, mun kawo hujja bayyananniya game da rajamu amma suka ɓoye. Me yasa Jalali faɗi wannan? Hujjar shahanan akwai hadisin da ke Bukhari, hadisi na 655, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1699, Imam Abi Dawud hadisi na 1446, Jami' Tirmizi hadisi na 1436, Imam Malik ya cikin Muwatta, Ad-Darimi a cikin Sunan. Malamai duk su rawaito hadisin daga Abdullahi dan Umar cewa annal yahuda ja'u ila Rasulillah. Wata rana tawagar Yahudu suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu anna rajulan minhum imra'atan, cewa akwai wani mutumi a cikinsu da wata mata a cikinsu, su Yahudawan kenan, zana ya sun yi zina. Faqalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma tajiduna fit tawrati fi sha'ani rajmi. Manzo Allah ya ce to in tambaye ku ya ku Yahudu, wani hukunci kuka samu cikin littafin ku na At-Taura game da magana akan rajamu? Shin a littafin ku babu magana akan rajamu ne? Shin wani bayani kuke samu ciki? Faƙala, sai suka ce a'a, mu a littafin babu magana akan rajamu, babu, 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 babu. Nafdahuhum, abinda zamu yi shine zamu kunyata su, mu nemi bakin gawayi mu shafa musu a fuska, mu daure su da igiya, a sake su a tsakiyar layi, yara su dinga musu ihu.
Bayan nan wa yujladuna, sai kuma a kawo su cikin mutane a musu bulala. Wannan ana maganan mai aure da yayi zina ko mai aure ta yi zina. Sai suka ce wannan shine abin da yake cikin littafin mu. Abdullahi ibn Salam, kun san yayi addinin Yahudu, yana zaune a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce kadhabtum, ƙarya kuke yi, zuƙi ta malla ne, ƙarya ne, ba haka ba ne. Inna fiha rajma, cikin littafin Attaura akwai ayar idan mutum mai aure ya yi zina a jefe shi, akwai. Fatu bit taurati, suka ce akwai, eh akwai, akwai, a kawo, a kawo, a kawo. Ka san burga ai. Suka ɗauko littafin Attaura cikakkiya kuwa, sai suka wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nasharuha, suka baje ta a gaban Annabi. Ana ta karanta Attaura, ana ta karanta, ana ta karantawa, sai da aka zo surar da ayar rajamu ke cikinta, fa wada ahaduhum yadahu ala ayati rajmi, kawai ɗayansu sai ɗaura hannunsa. Ana cikin karatu, kawai da aka zo inda za a karanta, kawai sai ɗaura hannu haka, ana ta karatu kaza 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 kaza. Shi mai karatun ya gane hikimar wanda ya ɗaura hannun, cewa in ya zo ya tsallake je next page. Haka ya gane, tunda dama ka san mai dan uwan shi ne yayi. Eh, inna kullum fiha ai, duk su ya su ne yayi. Mai karantawa ya gane hikimar mai ɗaura hannu. Da aka ɗaura hannunsa a wajen, faƙar a ma ƙablaha, sai shi mai karatun ya karanto ayar da ke kafin ayar rajamu ɗin. Da wannan na mai riƙe da Attaura ɗaura hannunsa, mai karatu wa ma ba da, sai tsallake inda hannun wannan yake, sai karanta ayar bayanta. Faƙala Abdullahi ibn Salam, Abdullahi ibn Salam sai ya ce irfa ayyadaka, shi kai mai hannu, ɗauke hannunka. Farafa ayadahu, sai ɗaga hannunsa. Da ya ɗaga hannunsa, fa idza fiha ayatu rajmi, kawai sai ga ayar idan aka samu a shaihu wa shaikhatu idza zanaya farjumuhum albatta jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Fa amara bihi ma rasulullah. Ka'idan Annabi kuma, in kes ya zo gaban Annabi, ba maganan afuwa, sai an yi aiki. Kitabullahi alqisas, littafin Allah sai ya aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda kun ga kisan gabana, da a can garin ku kuka yi, can ta matse muku, amma tunda ya zo gabana, Annabi ya riƙe su dam, ya ce aje a jefe su. Aka je aka jefe su. Abdullahi dan Umar yake cewa fara'aitu rajula, sai na ga mutumin da yayi zina da wannan matar, yajna'u alal mar'ati yaqiha al-hijara, ya zo yana ƙoƙarin lulluɓe matar saboda ruwan duwatsun da ake mata yayi yawa. Ana mar duwatsu, ana mata duwatsu. Shi da yake namiji ne, yake so ya ƙarfin hali a matsayin shi na namiji, ya zo ya tare matar, duwatsun ya fi ƙarfinsa ya faɗi, aka jefe shi ya mutu, aka jefe ta mutu. Idan da ana haka, na rantse da zatin Allah, da an dina kwartanci. In a ce mutum mai aure za a kamo shi a jefe shi ya mutu, a kamo saurayi bai taɓa aure ba yayi zina a masa bulala 100, wallahi tallahi da an rage zina 99% da ya ragu. Idan mutum zai yi kuwa, sai ya ɗauki duk wasu matakan kariya, duk wasu matakai na kariya sai ya ɗauka don kar ta ɓare da shi, don ya san in ta ɓare sai mun zane shi. Kun gane karatu? Wannan shine hujjar da Jalalain ya riƙa cewa ayatul rajmi suka ɓoye, Allah ya saukar da wannan ayar da muka karanta. Imam Al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinut Ta'wil, juz'i na 2, shafi na 11, ya ce wannan ayar ta nuna mana ƙarara, babu wani rufa-rufa, cewa ɓoye gaskiya, ɓoye ilimin da ka sani, ɓoye abu mai kyau ka ƙi faɗa yana daga cikin kaba'irul zunub. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ɗaura tsinuwa akan wanda ya ɓoye. Ko da littafin Alkaba'ir da muke da shi ne, Imam Zahabi, ai ka'idar da ya bi wajen rubuta littafin ya ce duk mutumin da Allah ya ce na tsine mar, to abin da ya aikata kabira ne. Ko Allah ya ce ya yi fushi da kai, abin da aka aikata kabira ne. Ko Allah ya ce lahum azabun alim, kabira ne. Azabun azim, kabira ne. Zaka tabbar cikin wuta, kabira ne. Kaga tsinuwa na daga cikin hairaki da malamai suka bi wajen gane kabira da saghira. Da haka tunda ku Allah ya ce ya tsine, ka san ilimi ka ɓoye yana daga cikin kaba'iruz zunub, yana daga cikin kaba'iruz zunub. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, ina wuni? Ina gajiya? Ya ƙoƙari? Ya kwana biyu? Ya fama? Alhamdulillah. Sannu sannu. Sannu sannu. Alaikum salam. To za ku ba da saƙo? To bismillah. Okay, to bismillah.
Mun zaɓi wannan madarasi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wanda za mu ba da kyautar Ramadan Qur'anai.
Alhamdulillah.
Dan abin shan ruwa.
Alhamdulillah.
Shi ne muka ce bari mu zo mu yi aron lokaci kaɗan.
To alhamdulillah.
Da fata sai mu karɓi addu'a sai mu wuce.
To Allah ya barik. A wannan bawan Allah da shi da tawagarsa ga su sun kawo, sun zaɓi wannan majalisin na tafsirin a matsayin wajen da za su raba ƙur'anai na Ramadan da kuma ɗan abin shan ruwa. Allah maɗaukin sarki ya gansu kuma Allah ya san su, muna roƙon Ubangiji ya karɓa musu ya sa musu a mizani. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar samun aljannar su da mu da su duka. Allah ya ƙara musu arziki da wadata. Ubangiji Allah sarki ya ta mana irin su. Allah Ubangiji ya sa albarka a rayuwarsu. Wadda suke da niyan yi ba su da shi, Allah ya wadata su. Wadda kuma suka samu daman yi, Ubangiji ya ƙara musu arziki dan kada su daina. Allah maɗaukin sarki, Imam Al-Jalalain. Okay, to na wani wannan, to na gode sosai. Imam Al-Qasimi sai yake cewa tun da kaji Allah maɗaukin sarki ya ce ya tsine, to wannan ɓoye ilimi ya zama babban laifi a musulunci. In dai ka san abu aka tambaye ka, to haramun ne ka ɓoye, haramun ne. In dai ka san abu, musamman abin da ya shafi addinin musulunci, haramun ne ka ɓoye. Sannan yake cewa abu na biyu kuma shine akwai bambanci tsakanin ilimin da mukallafi ke buƙata da ilimin da wadda ba mukallafi ba yake buƙata. Ilimin da ake magana idan ka ɓoye Allah maɗaukin sarki zai tsine maka albarka shine ilimin da zai taimaki mukallafi gyara ibadarsa. Amma ilimin da wadda bai kai matakin ya tambaye ka ba ya tambaye ka, dan ka ɓoye a babin maslaha, baka cikin wannan ayar. Misali, yaro ne mai shekara 3 ko mai shekara 4, aka zo aka yi karatun fiqihu, sai aka yi magana akan mani da wadi da mazi. Kun je gida sai ya ce, "Baba, tun da malam ya zauna yana ta magana akan abu kaza da abu kaza, menene?" Sai ka ce masa, "Zan maka bayani ba yanzu ba, bari ci tuwo tukunna." Kai ƙoƙari har ya manta. In ka faɗa masa, me zai gane? Babu. An gane? Da aka sa yake cewa kowane abu yana da maratib ɗinsa kuma yana da gurbinsa. Sannan yake cewa kuma dukkan mutumin da ya ɓoye ilimi, in ji Imam Al-Qasimi, ya ce duk mutumin da ya ɓoye ilimi, ilimin da al'umma ke buƙata don ta gina addininta a kai. Wasu malamai sun sa hadda ilimin lafiya, kana da sanin wani ilimi na magani, al'umma tana buƙata, sai ka ɓoye, ya ce to ka aikata babban zunubi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi ilimin da zai amfani al'umma, imma na ƙur'ani, imma na hadisi, imma na zamani, imma na wani abu na hikima, imma wani abu na sanin magani, in dai zai amfani al'umma kuma is tentative, to ka ɓoye shi laifi ne babba a wajen Allah. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi 118, tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2492, tana Ibn Majah, hadisi 262, Ahmad, hadisi na 7275. Abin da zai tabbatar maka cewa akwai ilimin da idan ka ɓoye dan bai shafi bautan mutane kai tsaye ba, baka da laifi a wajen Allah. Abi Hurairah yake cewa innan nasu yaquluna, mutane suna cewa akthar Abu Hurairah, Abu Hurairah ya fiye cewa annabi ya ce, ya fiye kawo hadisin annabi, komai sai a ce an Abi Hurairah, Abu Hurairah ya ce annabi ya ce. Yace mutane suna ta zargi na na fiye rawaituwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walaula ayatani fi kitabillah. Abu Hurairah ce wallahi ba dan wasu ayoyi guda biyu da ke cikin littafin Allah ba, ma haddathtu hadithan, ya ce da ban karantar da mutane hadisin manzon Allah ƙwaya ɗaya ba ma. Thumma yatlu, sai karanta wannan ayar da muke kai, ce aya ta farko, ya ce inna ikhwanana minal muhajirin. Abu da sai yake cewa ƴan uwana cikin muhajirun, kana yashghaluhum as-safaqu fil bil aswaq, harkar siya da siyarwa a kasuwanni ya ɗauke musu hankali. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi kasuwa, sun je siyowa, sun je siyarwa, sun je fatauci, sun kawo, sun sayar, za su koma. Wa inna ikhwanana min al-ansari, ya ce kuma ƴan uwana cikin mutanen Madina, kana yashghaluhum al-amalu fi amwalihim, aikin gonansu na lambuna ya ɗauke musu hankali. Sun tafi gona sun dawo, sun tafi lambu sun dawo, sun tafi gona sun dawo. Yace wa inna Aba Hurairata, amma ni kun ganni nan, Kana yalzamu Rasulullah, Abu ya kasance yana lazimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi shabi'i batnihi, in dai har ya dan ji dama dama a cikin sa, yana wajen Annabi kawai, shi baya barin Annabi, 24/7 ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yahduru ma la yahdurun, ya ce kuma yana halattan abin da Annabi ke faɗa lokacin da su Muhajirun sun tafi kasuwa, Ansar sun tafi gona, ba su nan, ni ina nan, ai dama dole in fi yawan hadisan manzon Allah. Sai ya ce amma ba dan wannan ayar ba, wallahi da ba zan faɗi hadisi ba. Sannan ya ce wa yahfazu ma la yahfazun, Abu da kuma yana haddace abin da ba su haddacewa saboda addu'ar manzon Allah. Annabi ya ɗauki mayafin sa ya ce duk wanda na rufa masa wannan mayafin, duk abin da zan faɗa ba zai ƙara manta ba. Kan kowa ya ankara, Abu ya sauye sako jikinsa, Annabi ya kifa masa. Annabi na shimfiɗa masa, ya ce tun daga ranar Annabi bai ƙara faɗin abu na manta ba. Ya ce to ta yaya dama ba zan fi kowa hadda ba? Ina da wa'annan advantages ɗin wadda wasu ba su da na advantages ɗin. Aya ta biyun da yake nufi ita ce ayar da ya sa ba da ita da ba zai dinga faɗa mutane, tana cikin Surati Ali Imran aya ta 187.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitab wal ladhina amanu. Allah ya ce haƙiƙa mun riƙi alƙawari mai girma daga wadda suka yi imani. Muna ciki dukkan mun yi imani da Allah. Allah ya ce mun yi alƙawari da Allah, ya alƙawari da mu. Kada ka ce yaushe aka yi wannan alƙawarin da mu. Allah tunda ya faɗa an yi, wallahi an yi. Na rantse da zatin Allah an yi. Me yasa ba za ka yi tuna ba? Shine lokaci yayi tsayi. Amma tunda Allah ya ce yayi alƙawari da mu, kawai an yi. Allah ya ce abin da muka yi alƙawari da ku shi latubayyinnahu lin-nasi, ilimin da muka ba ku na addini, Allah ya ce za ku sanar da mutane, ba za ku wala taktumuna, kuma ba za ku ɓoye ilimin da muka ba ku da sunan addini ba. Allah ya ce amma abin mamaki, wanda suka yi imani, fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, Allah ya ce sai suka yi watsi da shi a bayan bayan su. Washtarau bihi thamanan qalila, Allah ya ce suka sai da abin da dan wani abin duniya dan kankani. Wannan fa ana magana da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Addinin mu da ya kamata mu faɗa mutane gaskiya, mu karantar da mutane addinin Allah, mu gaya musu halal da haram, dan ɗan wani abin duniya, Allah ya ce sai malamai suka ƙi faɗa, suka sai da addininsu da ɗan wani abin duniya da ake ba su ɗan ƙanƙani, suka ɓoye gaskiyar da ya kamata fito su gaya mutane. Gashi muna gani gaskiya ne, amma wani ba zai iya faɗa ba, dan in ya faɗa yana ganin ɗan abu da ake ɗan san masa za a daina san masa, ɗan abin da yake samu wajen mutane zai daina samu. In yayi karatu da ya shafi 'yan kasuwa, su suke tallafa mai a matsayin shi na malamin bayi da sana'a, za su janye tallafin su. Da ya faɗa gwanda a yi karatun a wuce. Aka ce a karmakalla nan fassara, sai ce tana ɗaukan wannan ma'anan ma, sai a tsallake a wuce. Wani malami a ƙasan nan ya zo ya yi karatu, ya caccaki 'yan kasuwa, dama su suke mishi cefane. Ranar sai suka ƙi mai cefane kusan sati guda. Da aka dawo karatu ya fa wuce karatun, ya ce jama'a, karatun baya za a maimaita shi. Bai sai da ayoyin Allah da ɗan abin duniya ɗan ƙanƙani ba. Washtarau bihi thamanan qalila, sai Allah ya ce fa bi'isa ma yashtaru. Allah ya ce tur da abin da suke sai da ayoyin Allah da shi. Duk abin da za a baka ka ƙi faɗan gaskiya, wannan abin Allah ya tsine masa albarka. Ka ƙi gaya mutane abin da zai gyara alaƙa tsakaninsu da Allah, ka ƙi gaya mutane abin da ibadarsu za ta yi kyau, ka ƙi gaya mutane da za su bauta Allah, ka ƙi gaya mutane tauhidin ƙwarai, ka ƙi gaya mutane aƙidar ƙwarai saboda jin tsoron masu baka za su daina baka. Allah ya ce tur da abin da ka sayar. Kuma Allah maɗaukin sarki ya mana jan kunne, duk mutumin da yake ganin gaskiya ya ƙi faɗa don wani abu da ake bashi na duniya, Allah ya ce wutar jahannama yake ci. Suratul Baqara ta 174, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi.
الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ويشترون به ثمنا قليلا.
Ula'ika.
أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, lalle wanda suke ɓoye abin da muka sauka cikin littafin mu na Alƙur'ani mai girma, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, Allah ya ce suka sai da shi da ɗan wani abin duniya, ɗan wani kuɗi ɗan kaɗan. Ga ayat suna kallo suka bankarata, ga ayat suna kallo suka ƙi faɗa, ga abin Allah ya faɗa suka ƙi faɗa. Allah ya ce suka ɓoye dan ɗan wani abin duniya da ake ba su. Allah ya ce wannan abin duniya da ake ba su, ula'ika ma ya'kulu fi budun illa nar. Allah ya ce wa'annan mutanen babu abin da suke ci a cikin cikkunansu, cikin tumbunansu. Allah ya ce babu abin da suke ci sai wutar jahannama. Duk wanda ya ƙi faɗan gaskiya dan wani abin duniya da aka bashi, Allah ya ce wannan abin duniyan ya ci wuta balbal, ya ci jahannama. Ba nan masifar ta tsaya ba. Allah ya ce sannan wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranan kiyama Allah ba zai yi magana da su magana jin tausayi da jin kai da rahama ba. Wala yuzakkihim, Allah ya ce ba zan tsaftace daga zunubansu ba. Ga inda fi komai muni, Allah ya ce wala yuzakkihim walahum azabun alim. Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗin gaske a lahira. Malamai aiki ya same su. Allah ya taimake mu, almajirai ne ba ma ciki. Alhamdulillah. Ayar da malamai take yi. Dole musulmi ya gaya wa ɗan uwan shi musulmi gaskiya. In dai wannan abin saƙon Allah ne, ka gaya wa mutum. Ya mai daɗi, kar ya masa daɗi, ba matsalar ka ba ne. Aikin ka shi in ma'ala wa ma'ala rasul illal balagh. Shi ɗan aikin Allah babu abin da yake kansa illa isarwa. In ka faɗa ka tsira, idan ka ɓoye dan sarran wani ka shiga masifa, ka sa shi a masifa. Ka faɗa, ka faɗa kawai, kai firi a gaban Allah. Ali Imran aya ta 71, ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل، لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Na daga cikin ɓoye ilimi da malamai suke yi shine gaskiyar tana nan, amma kuma sai a zo a mata sirki, a ɗan mata wani kwaskwarima, a ɗan mata wani dabaru-dabaru. Shi mai maganar ya san abin da Allah ya faɗa ba haka yake faɗa ba, ya san cikin maganan akwai ɗan wani jirwaye mai kaman wanka, don kada a ce masa kaza ko ɗan abu ne nake samu kare rasa. Allah ya ce wannan ma daga cikin ɓoye ilimi a wajen Allah. Allah ya ce ya ahlul kitabi, ya ku da aka ba su littafi Yahuda da Nasara, la talbisu lima talbisuna al-haqqa bil batil. Allah ya ce me yasa kuke jirkita, kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna al-haqqa, Allah ya ce kuma kuna ɓoye gaskiyar da ke cikin littafin ku. Kuma al'ummar manzo Allah, wannan jan kunni a gare ku. Sai Allah ya ce wa antum ta'lamuna, ka san da malamai ake. Allah ya ce alhali kuna da sani. Da malamai ake, duk wanda za a tambaye shi abu kaga yana ƙoƙarin sai ya kwaskware abin an maida shi daidai, malami ne, jahili bai isa ba. In aka tambayi jahili me matsayin mutumin da ya kaza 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 tsakanin shi da matarsa, a me matsayin mutumin da kaza kaza a sallarsa, ai zai ce ban sani ba ne. In kaga an fara ƙoƙarin za a yi kwaskwarima a kasuwanci na ina kaza kaza kaza, malam ya kake gani? Kuma dama kan ya mun tambaya ce akram kala ga wannan dan siya yara abun goro ya ji dan 30,000, 40,000, 50,000, sai ya ma fatawa ya ce akram kala ka ganin nan dan kasuwa ne ni, wannan kuɗin ma a cikin riban abin da na yi na ciwo, kuma zai baka labarin abin da ya ciyo ribar. Da kamayar mai 50,000 ɗin, wani sai ya ce a ai ta kasan shi Allah ya ce wa halallahu bai'a, in dai ciniki aka yi Allah ya ce ya halatta kawai, wa harrama riba, riba ne kawai haram, ba riba a harkar ba riba. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya karo kasuwa. Kaga ya ɓoye gaskiya. Allah ya ce wa antum ta'lamuna, alhali kuna fa da sani, ba jahili ba ne ke haka. Allah ya ce malami ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa tawaga uku da su Allah zai fara kunna wuta a lahira. Malami da ya karantar dan a ce mishi ƙwararren malami.
Da duk wanda suka jirkita mana addini, da su Allah zai kunna wuta. Babu abin da yake bata addini illa mutum uku: malamai, sarakuna da masu kuɗi. Su suka jirkita mana addini. Wani malamin talaucin shi za a kalla a zo a yi ƙoƙarin sa shi a mai dan ya halattar da abin da asalinsa haram ne. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana ikhlasinmu. Irin wannan dukiyar Allah kar ka ba mu ita. Mu je suratul Nisa aya 37, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhli.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Wa atadna Allah ya ce allazina yabkhaluna, wadda suke rowa, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suna umartan mutane su ma su zama maruwata, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Allah ya ce kuma suke ɓoye abin da Ubangiji ya ba su na falala. Galibin malaman tafsiri suka ce abin da Allah ya ba su na falala nan shine al-ilmu. Suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce mun yi tanadin azabar wulakanci ga kafirai. Daka ba daidai ba ne ka san gaskiya an tambaye ka tsaya kana wani nuku-nuku, kawai ka fito santa malam. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. In dai abin da ya shafi rayuwar mukallafi ne, amma abin da bai shafi rayuwar mukallafi ba ne ko bai shafi addini ba, a babun masalih dan tsirar rayuwar ka, malami suna cewa babu komai. Za mu ji hadisi yanzu. Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir tafsirinsa, juzi na fari shafi 228, ya ce na daga cikin fassarar da aka wa wannan ayar shine dukkan mutumin da ya san wani abu na gaskiya ya ɓoye. Ya ce ba wai aya, duk da malaman tafsiri galibi suna ta magana ne akan Yahudu da Nasara ake nufi, ya ce a'a, ayar ta shafi Yahudu, ta shafi Nasaran, ta shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san wani ilimi ya ɓoye, Shaukani ce ya faɗa ayar. Ya ce so da ƙa'ida da muke da shi ta usul cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ya ce abin da ake lura shi in lafazi ya zo kawai ya mamaye komai da komai, ba ana duba iya sababin da yasa Allah ya saukar da ayar ba. Da haka wanda ce ka'ida ce usuliya da dole mu yi aiki da ita, mu ci ayar ta shafi kowa da kowa. Idan muka ce iya Yahuda Nasara take nufi, kama an ba wa malaman wannan al'ummar lasisin su yi abin da Allah ya hana Yahudawa ya hana Nasara ne. Amma idan aka ce kowa yana ciki, to kowa zai nutsu. Ya ce wani ayar tana yi wa al'ummar manzon Allah da malamanta jan kunne sosai, kuma yana ma irin girman abin da fa Allah yi magana na ɓoye ilimi bayan ka sani. Kuma kada ka ce yauwa dama ni ba malami ba ne, kai ma abin da ka sani ɗin kai ma ayar ta shafe ka. Matarka ta tambaye ka, gaya mata gaskiya. Babanka ya tambaye, gaya masa gaskiya da hikima. Mamarka ta tambaye, gaya mata gaskiya da hikima. Babba ya tambaye, gaya mishi gaskiya. Kowa ya tambaye ka, qulil haqqu walau kana, ka faɗa kawai. In dai gaskiya ce ka faɗe ta kawai, ka faɗa. Kada ka ce a to ai wannan aikin malamai ne, ba dai ka sani ba, to kai ma sai ka faɗa. In ka ɓoye ɗayan da ka sani, kai ma ka faɗa ciki. Yace sannan kuma idan muka duba yadda Ubangiji ya ɗauki sha'anin ɓoye ilimi da girma, Allah fa har cewa yayi wanda ya ɓoye, Allah ya ce ni da kaina. In yanzu da Allah cewa yayi wa'annan mutanen masu tsinuwa sun tsine musu, ai musu abin babba ne. Amma dan Allah yana maka girman abin, sai Allah ya ce ni na fara tsinuwan. Allah ne fara tsinewa, sannan Allah ya ce masu tsinuwa ma sun tsine. A Shauka ne yake cewa Allah ya tsine maka albarka, taɓewa ta kai taɓewa, asara ta kai asara, lalacewa ta kai lalacewa, tambaɗewa ta kai tambaɗewa. Muna fa jin tsoron tsinuwar iyayenmu, haka ne? A ce babana ya tsine mu, mamata ta tsine mu, malam ya zan yi? Tsinuwar iyaye ma take ba mu tsoro, ballanta na tsinuwar Allah. Wanda iyayen na suna yi tsine maka, Allah ki karɓan tsinuwar saboda sun yi tsinuwa ne akan abin da bai dace a tsine ba. Amma shi Allah fa in ya tsine kawai ka riga ka tsinu ne. In fa Allah ya tsine ma, ka tafi kenan, babu ranar dawowa. At-tardu wal ibtiadu min rahmatillah, ka tafi kai da rahmar Allah kun yi hannun riga fau fau, ba kai ba ita. Me yasa? An tambaye ka ilimin da ka sani ka ɓoye. Sannan Akwai hadisin da ke cikin Bukhari, hadisi na 120, Abi Hurairah yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ain, yace na haddace wasu jakakkuna guda biyu daga manzon Allah na ilimi. Yace fa amma ahaduhuma fa bathastuhu, yace ɗaya daga cikin jakakkunan na baje shi, na bada ilimin, kowa ya samu. Wa mal akharu, yace amma ɗaya jakar falau bathastuhu, yace in a ce ku da zan buɗe tan shimfiɗa ta in baje ta, qudiya hadal bul'um, yace wannan makogwaran nawa da sai an yanka shi. Ibn Hajar cikin Fathul Bari yace abinda abu da ke nufi shine labarin da manzon Allah ya bayar akan shugabanni mugaye da za su zo, shugabannin Banu Umayya da za su dinga azabtar da mutane, irin aikin da su Hajjaj suka dinga yi. Annabi duk ya bada labari, yace amma ina faɗa za a yanka ni. Kaga wannan abu da bai shafi ibadan mutane, ya shafi mulki ne. Da haka nan dan ka ɓoye ba ka da laifi, amma ya shafi ibada ba maganan ɓoyewa. A Shaukani ya ce wadda Allah yake nufin da sun tsine ɗin, a cikinsu akwai mala'iku, a cikinsu akwai muminai, a cikin masu tsinuwa akwai aljanu, a cikin masu tsinuwa akwai dabbobi, a cikin masu tsinuwa akwai ƙwari, tururuwa, kiyashi, garo, gara, an gane ai so ina yawwa ƙananan ƙwari su ake cewa hasharat. Wa yazal hushu hushirat, alhushi ne ƙananan ƙwari. Idan ma kana ganin yanzu kiyashin nan na tafiya, akwai ilimin da ni na ɓoye, Allah zai sa wannan kiyashin ya tsine min, a madadin kiyashin Allah ma zai tsine min. Kai yanzu kana nan, wani malami na can ya ɓoye wani abin da ya kamata ya faɗa, ya ƙi ɓoya don wani abin duniya. Kana nan kana jin tafsiri, Allah ya tsine da sunanka. Akwai ruwaya daga Sunan Abi Dawud, hadisi na 3658, still daga Abu Huraira, yace manzo Allah yace man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bil jamin min nari yawm al qiyama. Manzo Allah yace duk mutumin da aka tambaye shi wani abu na ilimi, musamman ilimin addini, ya sani ya ɓoye, manzo Allah yace ranar kiyama za a sa masa akala a wuyansa na wutar jahannama, da shi za a ja shi zuwa cikin wutar jahannama. Amma wanda ya bayyana fa, wanda bai ɓoye ba fa, wanda ya gaya mutane iya abin da ya sani fa, an tambaye shi ya faɗa, in yana jin tsoron rayuwarsa a babin masalih ya fi ƙarfinsa, abin ya yi shiru, bayan laifi. Shi kuma wannan fa, wayannan ababen da suke wancan malamin tsinuwa, shi kuma istighfari suke masa. Kaga adalcin Allah. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ar Tirmizi, hadisi na 2687, yana cikin Abi Dawud, hadisi na 3641, Ibn Imam Ibn Majah, hadisi 223. Qais bin Kathir yace qadima rajul min al-Madinati ala Abi Darda. Wata rana Abi Darda yana ƙasar Dimashqa, inji Qais, yace sai ga wani mutumi ya zo ma Abi Darda, sahabin Annabi, tun daga garin Madina ya zo Dimashq ya samu Abi Darda. Faqala Abu Darda sai ya ce masa ma qadamaka ya akhi, yace ya dan uwana, me ya kawo ka tun daga Madinan manzon Allah zuwa ƙasar Dimashqa? Faqala sai ya ce hadithun balagani annaka tuhaddithu an rasulillah, yace wani hadisi na samu labari kana cewa a bakin Annabi ka ji shi. Na ji labarin a Madina, hadisin a Madina cewa kai kace daga Annabi ka shi ne, tattaki daga Madina na zo har Damascus dan na zo na tabbatar shin da gaske Annabi ya faɗa. Kujin da suka ɗauki ilimi da muhimmanci. Kala Abu Darda sai ya ce masa amma qadimta li tijaratin li hajatin, yace shin wata buƙata ta kawo ka bayan wannan hadisi, ko kuma dai hadisin ne kawai ya kawo ka? Yace la, hadisin ne kadai ya kawo ni. Yace amma qadimta li tijaratin, baka zo gar nan domin kasuwanci ba? Yace la, yace a ba kasuwanci na zo ba. Kala ma ji'ita illa fi talabi hadha alhadith, yace babu abin da ya kawo garin nan kenan sai neman wannan hadisi ƙwaya ɗayan kacal daga Makka har Dimashqa. Wani muna karatun Adabul Mufrad a nan ranar Juma'a, wal'alla gida daga can ya zo nan taku 10 ne, amma ba zai iya zuwa ba. Haka ne? Kala Abu Darda sai ya ce fa inni samitu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah na cewa kafin na gaya maka hadisin da ka zo nema ga wata bonanza, na ji Annabi na cewa man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, duk mutumin da ya ɗauki hanyar da yake neman ilimi akan wannan hanyar, salakallahu bihi tariqan ila aljannati, da wannan hanyar kadai dodar Allah zai dora shi sai aljanna.
In ka ɗauki hanyar zuwa wajen karatu, albishirinka, Annabi ya ce ka ɗauki hanyar tafiya aljanna. Ya rage maka yanzu bayan Ramadan ka ci gaba da zuwa karatu ko ka daina. Manzo Allah sai yake cewa wa innal mala'ikata, ga wani bonanzan su fa mala'ikun Allah, la yadau ajnihataha, suna shimfiɗa fuka-fukansu, ridan li talibil ilmi, saboda nuna yadda da abin da ɗalibin ilimi ke tafiya nema. Wallahi tallahi, duk zuwan mu wajen nan akan fuka-fukan mala'iku muka zo. Ko ka gani ko baka zo baka gani ba, hadisin ya inganta, Annabi ya faɗa, dole ka yadda. As-sadiqul masduq ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Annabi ya faɗa, mun yadda, mun amince, ba ma ta baba, akan fuka-fukan mala'iku muka zo. Manzo Allah sai ya ce innal alima, shi fa malami mai karantar da al'umma ilimi na gaskiya, la yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ardi. Halittun Allah da ke cikin sammai da wadda ke cikin ƙasai suna nema masa gafarar Allah. Kaga wadda ya karantar dan Allah an nema mishi gafara, wadda ya ɓoye an tsine mai. 1 1. Hatta alhitanu fil ma'i, mazala ce kai har kifayen da ke cikin ruwa suna wa malami da ke karantar da al'umma suna nema mishi gafara a wajen Allah. Wa fadlul alimi alal abidi, Annabi sai ya ce falalan malami da ke karantar da al'umma akan mutumin da shi kwana sallah wuni azumi, kwana sallah wuni azumi, bambancin darajar su a wajen Allah, manzo Allah ya ce ka fadlil qamari ala sa'iril kawakibi, kaman falalan hasken wata ne akan sauran taurari. Akwai haɗi? Masha Allah, Allah ka sa mun dace. Wa innal ulama'a, Annabi sai ya ce lalle fa su malamai masu karantar da al'umma warathatul anbiya'i, magadan annabawa ne. Innal anbiya'a, Annabi su kuma annabawa fa lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba sa barin dinari ko dirhami a gada. Kaji an ce Annabi ya bar dukiya a gada ne? Inna ma warathul ilma, abin da suka bari a gada shine ilimi. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Annabi sai ya ce duk wanda ya riko da gadan annabawa, ilimi da karantarwa, manzala ya ce yayi riko ko da babban kaso. Malam Abdurrahman, da a baka miliyan 50 wanda a nan zai iya cewa ilimin yake so ba miliyan 50 ɗin ba, dan Allah, har Allah ya san zuciyar shi, daga hannun gani. To amma ku ji wa kalli masallacin. Kuma sai na ga duk masu daga hannu dattawa da ya malam wani dattijo ne, malam Alhaji dattijo ne, amma ga malam na ga ya daga hannu. Da a baka ilimi da a baka miliyan 50, gara ilimi. Barin ƙara miliyan 100 fa. Ok, biliyan fa, budget ɗin Najeriya. Amma ba za yauwa, ni ma haka nake son faɗa. Idan yanzu misali za a zo a juya ilimin addini, shekuna tsayir, ilimin addini, shekuna tsayir, a baka ilimin addini a riƙe budget ɗin Najeriya, shekuna tsayir. Amma yanzu kaga inda a ce wa Allah za a juya da bayan pick up a nan, a dinga sauke dala dala, ba naira ba, dollars minted suna kanshin, a shigo da shi masallacin nan, ba lalle kowa ya daga hannu ba. Ban san dai da su mara rajin ba, su da su monsa, su da yake monsa, kai ga ayi ilimi zaka ɗauka ko kuɗin. Ya faɗi gaskiyarsa, eh, shi gaskiyar shi ya faɗa. A to ya faɗi gaskiyarsa wallahi. Na monsa, a shi ya faɗi gaskiyarsa fa. A ba kaumiya kana wallahi. Ilimi a bar mu da kayanmu. Kuna ƙaruwa da ni? A Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an, juzi na farko, shafi na 74, ya ce wa sayu indi annahu in kana hunaka man yuballigh iktafa bihi wa in ta'ayyana alaihi lazimahu.
Yace idan aka zo magana akan ilimi ta yadda za a faɗa laifi ma Allah, yace idan a cikin al'umma aka samu wadda zai iya ɗaukan nauyin karantar da al'umma ɗin, yace wani wadda shi ma zai iya, to yana faɗuwa a kansa. Amma lokacin da aka rasa wanda zai yi sai kai, yace to dole ya hau kanka. Idan ka ƙi karantarwar, ka faɗa wannan ayar kai ma. Misali, yanzu a nan ina masallacin nan ina tafsiri, Mala Inuwa zai iya, Mala Usman zai iya, Alhaji Madu zai iya, to amma kasantuwar ina yi, to yanzu sun ya faɗi a kansu, ba masu laifi bane. Amma lokacin da bana nan sai malam ya ce a'a, ba zai yi ba, kuma zai iya, ya faɗa innal ladina yaktumuna, shi ma ya faɗa wannan ayar. Da haka ayar tana da maratib da wani lokaci mutum yana iya samun waiver, akwai lokacin da kuma mutum bai samun waiver. Akwai ruwaya da ke Sunan Abi Dawud, hadisi na 3660, tana cikin Jami'ar Tirmizi, hadisi na 2656. Zaid bin Thabit yace sami'tu Rasulullahi yaqul, naji manzo Allah na cewa naddarallahu ra'an sami'a minna hadithan. Annabi yace Allah madaukin sarki ya haskaka fuskan bawadda. Wasu malamai, Khattabi a cikin Malimus Sunan yace Allah madaukin sarki ya ni'imtar da bawan da manzo Allah yace sami'a hadithan, ya ji wata magana daga wajena, in ji annabi, fa hafizahu, annabi yace sai ya haddace ta, hatta yuballighahu, annabi ce har sai da isar da ita zuwa ga wasu al'ummar. Farubba hamil fiqhin, annabi ce takan yi wa ka samu wani mutumin da ya ɗauko wata fahimta, ila man huwa afqahu minhu, ya kai ta zuwa ga wanda zai fi shi fahimta. Yanzu a wannan tafsirin da nake yi, kowa a nan jina da yake, maratib na fahimtar kowa ya bambanta a nan. Kuma ni yanzu abin da nake faɗa, akwai hadisin da zan karanta in fassara, wani anan ya fi ni fahimtar hadisin. Manzo Allah ya ce takan yi yiwa wani ya ji magana a bakina ya kai ta zuwa ga wanda zai fi shi fahimta. Wa rubba hamil fiqhin laysa bi faqihin. Manzo Allah ya ce akan iya samun mutum ya ɗauko wani fahimta amma bai fahimce ta, bai je ga ya wani wani ya fahimce ta. Ai muna karanta reported speech duk mun san wannan. Al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirinsa, juzi na 2, shafi na 29, yace ɓoye wanda Allah yake nufi ana wa gaskiya, ana wa gaskiya, ana wa ilimin addini, ce ta fuska biyu ne. Yace in ma ka ɓoye kwata-kwata, ka ƙi faɗa, ka ce babu shi, in ma kuma ka cire shi ka ɗauko wani ka sa a wajen. Yace duk sunan shi ɓoyewa. Yace dukkan mutumin da ya ga hurmatullah, wasu ababai na Allah tun ta haku ana keta alfarmarta, wani abu na addinin Allah, wani zo yana keta alfarmar addinin Allah, yace sai ka ƙi masa magana, ka ƙi kama hannun shi ka hana shi, ko kuma kaga addinin Allah ana wulaƙanta shi, ko kuma kaga wata sunna, wata bid'a ta zo tana so ta goge wannan sunnar, ko kuma wata bata tana so ta kawar da shiriya, ko kuma wani abu na alkhairi shari na so ya batar da shi, yace idan ka ja bakinka kai shiru, baka hana da hannu ba, baka hana da baki ba, in abin ya fi ƙarfinka ba kyamata a zuciya bai ce kai ma ka faɗa wannan ayar. A gaskiya kan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace kuma kai ma wannan tsinuwar ta kama ka, saboda ganin barna ka yi shiru, kana da daman ka yi magana ka ƙi yin magana, ya taɓa sa Allah ya tsine wa Banu Isra'ila. Ma'ida aya ta 78 zuwa aya ta 80.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا، قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Lu'ina alladhina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Jayyid.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. لبئس ما كانوا يصنعون.
Tara kathiran.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Labi'isa. Allah madaukin sarki ya ce lu'inal ladhina kafaru. Allah ya ce na tsine wadda suka kafirce min bani Isra'il, cikin banu Isra'ilawa, ala lisani Dawud. Allah ya ce ta harshen Annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryam, da ta harshen Annabi Isa dan Maryam. Allah ya ce dinna musu tofin alatsi ne. Me suka yi? Sai Allah ya ce zalika bima asau. Hakan ya faru ne game da saba min da suke yi. Wa kanu ya'tadun. Allah ce kuma suna ƙetare iyakar inda nace tsaya, suna ƙetare iyaka su abin da ban sa su ba. Ga wata illa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ya ce a zamantakewar su duk lokacin da mutum yake yin wani abu mara kyau, Allah ya ce wasu ba sa hana shi. Ce a'a, to ka san yaran yanzu fa sai addu'a, sun lalace, ba ɗana bane wallahi, ɗan wane ne fa, ba ruwana ne, ka san baban shi ina magana zai fito ya min rashin albarka. Ai ka faɗa wannan ayar. Kada ka ce ba ɗana bane, ai musulmi ne. Kai ko ɗan arna ne kaga yana abu mara kyau, ka hana shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Annabi bai ware sai dan musulmi sai dan wanda ba musulmi, in dai barna ce kawai ka hana barna. Sai Allah ya ce sun kasance idan ana barna a cikin su ba sa hanawa. Babu ruwana, ba dai ba ni bane, eh to babu ruwana, sun daɗe ba si ba. Wani fa neman mata yake, ya daɗe bai yi ba wallahi, ai zai je lahira, babu ruwana, babu ruwanka da ruwanka. Sai Allah ya ce labi isa ma kanu yasna'un, tir da irin wannan yaf'alun. Allah ya ce tir da irin wannan abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Allah ya ce za ka ga dewa daga cikin wa'annan mutanen suna jibinta al'amarin arna. Wallahi al'azim, idan karanta wannan ayar zaka na ganin yanzu ne Allah ya bamu asalin picture wannan ayar. Musulmi yana kyamar musulmi dan uwansa, ya fi son abin arna. Yaran mu ba kwa gani dressing nasu sun fi son irin na arna, askin su irin na arna, maganar su irin na arna, tafiyan su irin na arna, komun su irin na arna. Shi kawai yana sha'awan Wizi, yana sha'awan Davido, yana sha'awan menene, yana sha'awan wane ne, shi kawai su suke burge shi. Sudais baya burge shi, Shuraim baya burge shi, Sa'adul Ghamidi baya burge shi, Professor Lemu baya burge shi, manyan malaman ƙasar nan ba sa burge shi. Me ke burge shi? Mawaƙan arna. Kuma haka ya da su, haka ya dasa 'ya'yansa a kai. Eh, ai sun fi kallon wani, ai sun fi son wani. Musulmi ne kuma yana sallah. Yaushe ne za mu gyara zukatanmu? Yaushe ne za mu gyara rayuwarmu? To yasa Allah ya ce za ga suna jibintar lamarin arna. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ya ce tir da ababan da hannaye suka gabatan musu, abinda suka, Allah ya ce ya jawo musu an sakhidallahu alaihim, Allah ya fushi da su. To Allah ka sa ba fushi kai da mu ma ya Allah. Ku duba musiba za ta afko mana, mu ta addu'a, mu ta addu'a, sai mu ga jinkirin addu'ar. To anya ba laifuffukan mu da yaran mu bane yake jawo mana wata masifar ba ma kuwa? Allah ya ce wa fil azabi hum khalidun, kuma cikin azabar Allah suna masu dawwama. Allah ka kiyashe mu. Sai mu tashi illal ladina tabu, insha Allah ta'ala gobe za mu magana akan tuba da komawa zuwa ga Allah. Allah ka sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.